Manyan Mata Season 7 Episode 1. Cikakkiyar sanarwa akan wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, wato Manyan Mata, wanda ake haskawa a kamfanin wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa. A taƙaice dai kamfanin Abnur Entertainment. Lalle babu shakka mun san da cewa wannan ƙayataccen wato kamfani sun ƙware sosai da sosai wajen ganin cewa suna kawa wato masoyansu fina-finai masu kyau, wato kuma masu inganci, kamar yadda aka kawo a fim ɗin Aisha. Lalle babu shakka wannan fim ɗin mutane sun yaba da shi 100%. So a daidai wannan lokaci dai, sannan a cikin wannan bidiyo namu na yau muna ɗauke da cikakken bayani akan ranar da za a dawo haska ƙayataccen shirin nan, wato mai taken suna Manyan Mata, wanda yanzu haka za mu iya cewa an ɗau wato tsawon lokaci da tafiya hutu. Wannan shi dalilin da yasa wato masoya suka ƙagu sannan kuma suka damu domin a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. Lalle babu shakka albishirinku, domin fa a cikin wannan bidiyo namu na yau za mu warware muku zare da abawa akan ranar da za a dawo haska Manyan Mata Season 7 Episode 1, wanda mun san da cewa an riga da an kammala Season 1, Season 2, Season 3, Season 4, Season 5, Season 6, kuma gaba ɗaya wayannan wato seasuka da aka yi, mutane da dama sun yaba wato da kalan ƙoƙarin da a producer wannan ƙayataccen shiri yayi. To fara ganin cewa Manyan Mata fim ne mai ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Lalle babu shakka idan har kana kallon shirin Manyan Mata akwai abubuwa da za ka wato kama ƙaruwa da su kala daban-daban. So saboda haka dai wato kamar yadda muka faɗi, za mu so wato ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakkun bayanai da muke ɗauke da su a cikin wannan bidiyo, sannan kuma a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akai-akai. Saboda haka dai wato kafin mu nutsa sannan kuma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana, kuma hakan yana matuƙar a tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A cikin dai wannan ƙayataccen shiri mun san da cewa Biliya fa ya riga da ya dawo da matarsa, kuma lalle babu shakka sai da ya sha wato gwagwarmaya kafin ya dawo da matar tasa. Tufa da ganin cewa Biliya ɗan shaye-shaye ne. Wannan shine dalilin da ya sa wato mahaifiyar tsohuwar matar tasa ta ƙi amincewa wato ya mayar da matarsa gidansa. Lalle babu shakka mun san da cewa daga farko fa Biliya ya matuƙar wato azabtar da matarsa sosai da sosai a daidai lokacin da yake shaye-shaye. Kuma mun san da cewa Biliya fa ba wai shi ba ne ya ga Sajida ya ji cewa ya fara santa, a'a, no, mahaifin Sajida shine wanda ya ɗau ‘yarsa ya ba wa Biliya da niyyar cewa ko Biliya zai shiryu. Sai dai kuma a daidai lokacin da aka ba wato Biliya wannan yarinya, ina, bai fa shiryu ba. Kullum ya shigo gida, duk lokacin da ya shaye-shaye dukan Sajida yake. Sannan kuma ba manta ba, akwai daidai lokacin da ya taɓa wato kawo karuwarsa, sannan suka yi iskanci akan wato gadon matarsa. Lalle babu shakka wannan abu ya matuƙar taɓa Sajida. Sajida ranta ya ɓaci sosai da sosai. So amma babu yadda ta iya, haka ta ci gaba da haƙuri tana yawan mijinta biyayya, ga kuma duka da yake mata kullum kullum. So amma daga ƙarshe bayan sun rabu, mun san da cewa mahaifinsa ya je wajen malamai kala daban-daban. Akwai wajen malamin da ya je, sannan ya tabbatar da wannan malamin kan cewa wato zai biya musu kuɗin haji domin su je su roƙa wa wato ɗansa Allah ko zai samu Biliya ya shiryu. Amma fa a nan take wannan malami ya bayi shawara kan cewa ya tsarkake zuciyarsa, ko kuma mu ce ya tsarkake wato dukiyarsa. Amma fa ina, mahaifin Biliya bai fahimci abin da wannan malami yake nufi ba, har sai da ya tambaye shi shin me yake nufi. A nan take wannan malami wato ya ce mai, shin kana fitar da zakka yadda ta dace? So mahaifin Biliya fa Alhaji ya tabbatar mai da cewa gaskiya, maganar gaskiya, baya fitar da zakka yadda ta dace. So a nan take ya bashi shawara, ya ce mai ya kama fitar da zakka duk lokacin da wato gejin fitar da ita ɗin ya kai. Sannan kuma ya bashi shawara wato akan cewa ya kama a rage farashin kayayyakinsa. Lalle babu shakka idan har ya haka ya sauwaƙa wa talakawa, to lalle babu shakka da yardar Allah ɗansa zai shiryu, ba sai ya kashe wato kuɗi an je wannan aikin hajji ba. Yes, wannan shawara da ya bashi shawara ce mai kyau. Mahaifin Biliya ya ji daɗin wannan shawara. To tun daga lokacin fa mahaifin Biliya ya fara amfani da wannan shawara. To daga lokacin da ya fara amfani da wannan shawara, sai ga Biliya wato mun ga cewa ya fara zuwa masallaci. Jam'i ma baya wuce shi. Tun daga nan fa Biliya wato mutane suka fara mamakin sa, kuma Biliya daga nan aka fara wato zuwa da shi kamfani, aka fara a Koya mai yanayin ayyuka da ake a wannan kamfani. Fara ganin cewa mahaifinsa a mai kuɗi ne sosai da sosai. Daga nan fa Biliya ya shiryu, kuma daga lokacin da abokansa suka zo neman sa, daga lokacin ya kora su, ya tabbatar musu da cewa fa yanzu ba ta su yake ba, saboda haka ya riga da ya zubar da makamansa, ya daina duk wani shaye-shaye da wato a suke tunani. Duk da dai ba su ji daɗin haka ba, sanadiyar shi ne wanda yake siya musu kayan shaye-shayen da wato suke sha. Amma dai a yanzu haka alhamdulillah Biliya ya shiryu. To tun daga lokacin da ya shiryu ne yake ta faman wato faɗi tashi domin ya dawo da Sajida, amma fa ina, Sajida ta ƙi amincewa, domin fa Sajida da ƙuncin abin da wato ya yi mata a baya take kwana sannan kuma take tashi. Lalle babu shakka akwai cakwakiya kala daban-daban a cikin wannan ƙayataccen shiri. So amma dai insha Allah a haka za mu bar ku, za mu so ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin ku ci gaba da samun wato sabbin shirye-shiryen mu. Sannan kuma wato mun san da cewa already Hajara ita ma fa ta tafi a yawo, ta shiga duniya sanadiyar an hana ta wato auren Mubarak, domin iyayenta suna ganin cewa ita mai daraja ce. Wannan shi dalilin da yasa ita Hajara ta karya darajanta. So amma da ta dawo ba ta yi tunanin cewa a Mubarak zai amince ya aure ta ba. So amma fa Mubarak ya ce mata zai aure ta domin sanadiyarsa ne ta aikata wannan abu. So amma fa babu shakka mun san da cewa Hajara ta yi mamaki sosai da sosai, sai dai Mubarak ya faɗa abu ɗaya, ya ce bai sani ba ko iyayenta za su amince. A nan take wato ita Hajara ta ce mai to ai yanzu darajar da suke ta magana tana da shi, yanzu ba ta da shi, duba da ganin cewa ta riga ta zubar. Wancan alhajin ma ya riga da ya ce ba zai aure ta ba, yanzu babu wannan wato daraja, dole dole su bari. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa. Za mu so ku rubuta mana wato ra'ayinku game da yanzu haka wato matar da Sadiya ta kawo mijinta akan cewa ya aure ta. Mun gode.